أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan maraice na Lahadi 21 ga watan Ramadan, hijira ta fiyayyen talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna wannan masallaci na masallacin Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu arda, a nan cikin garin Sokoto a shiyar Polo Club. A jiya mun kare suratu Am, a yau za mu fara wata sura mai suna Suratun Nazi'at. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا.
To, wannan sura ana ce mata Suratun Nazi'at. Allah subhanahu wa ta'ala a cikinta ya rantsuwa da wasu halittu nashi da malaman tafsir na cewa su ne mala'iku. Kuma ita wannan sura tana da ayoyi guda 45 ko kuma 46 kamar da za mu gani, insha Allah ta'ala. Allah ya ce wannan nazi'ati gharqa, ina rantsuwa da mala'iku masu fisgar rayukan wasu jama'a garkan da tsanani. Wato wannan ɓangare cewa annazi'at mala'iku ne waɗanda ke karɓar rayukan wasu daga cikin bayansa, amma karɓa da tsanani ba da sauƙi ba. Su ne rayukan ahalil kufri, kafirai, da ahalil shirk, da ahalul ma'asiya, da ahalul fisk. Waɗannan su ne ake karɓar rayukansu da tsanani, wato waɗanda ba su samun sauƙi a wajen mutuwa. To Allah yana rantsuwa da mala'iku masu hisgar ransu hisga da tsanani, saboda su mala'iku bayi ne. Allah ya ambace su ya ce ibadun mukramun, bayi ne masu daraja masu girma, da an sa su aiki za su yi, ba su ganin tausai idan an ce su karɓa da tsanani. To Allah yana rantsuwa da waɗannan bayansa. Wannan shiɗati na shiɗa, ina rantsuwa da mala'iku masu fidda ran mumini na shiɗan da sauƙi da nishaɗi da lallashi lokacin da ake hidda ran mumini. Wannan ya nuna wasfin ne na khuruju ruhul mumin. Shi mumini ana hiddararsa da sauƙi. Kaga wani ma ran zai hita lafiya lau, kamar abin nan, kamar an hidda zare a cikin abin nan gari, an san ce lafiya lau. Waɗancan kuma nazi'ati garka, wani maza gana shure-shure da kuwa da tsanani. Kuma galiban za ka ga suna sun mutu ma suna ɗumumuwa, saboda abin da sun ka saba ya gudana ga harsunansu. In abin ƙwarai ne su furta, in mugun abu ne su furta. To Allah yana rantsuwa da waɗannan jinsi na mala'iku. Wasabihati safa, ina rantsuwa da mala'ikun da ke tafiya suna iyo a cikin sarari, shine sararin sama lokacin da aka aiko su. Waɗannan mala'iku malamai na cewa su ne masu rakiyar ran mumini lokacin da an ka abin nan mabiya mai karɓar rayuka za su biyo malakul maut wajen karɓar ran. Waɗannan su ne sabihati sabha, ko kuma waɗanda ke sabkowa ne da al'amarin Ubangiji. Idan Allah hukumta al'amurra a cikin sammai na cewa abu kaza ya faru wuri kaza, a yi ruwa wuri kaza, a kai arziki wuri kaza, wuri kaza a yi gobara, wuri kaza a yi guguwa, to waɗannan mala'iku masu zuwa da wannan umarnin za su zo da gaugawa. Allah sifanta su ya ce wasabihati sabha, kamar masu iyo ne, saboda faɗin sama, duk girman mala'iki to sama ta mai yawa, zaka nan zai iyo a cikinta. Kamar yadda Allah faɗa cewa kullum hi falakin yasbahun, da rana da wata da tamrari da mala'ikun duka ga faɗin sama kamar masu iyo ne a cikinta. To Allah yana rantsuwa da waɗannan. Fasabiqati sabqa, ina rantsuwa da mala'iku masu gaugawa ga kai alheri. Idan aka ce su kai, za su yi gaugawa zuwa kai alheri. Ko kuma nan wasu malamai sun ce mala'iku ne sabiqati sabqa, Mala'iku ne da ke gaugawa idan sun ɗauki ran mumini su kai shi aljanna. Inna abin innal abrar lafi illiyin, akwai a cikin sararin inda abin na sama ta bakwai a rubuta sunansa a sa cikin wanda sawa aljanna. To waɗannan su ne sabiqat, masu gaugawa su kai ran mumini. Allah ya ce fal mudabbirati amra, ina rantsuwa da mala'iku masu tsara al'amuran duniya gaba ɗaya ga hannunsu take. Sannan mala'iku suke tsara wa al'amuran duniya. Wato kenan ma qadahu Allah min al-ahwal, duk abin da Allah ya hukumta na wani al'amari to su za a aika su zartar da shi. Kuma wasu malamai na cewa nan fal mudabbirati amra, mala'ikun da Allah ya wakilta ga rabawa ga yin kasafi na shekara-shekara. A cikin daren Lailatul Qadr a nan Allah yake yin budget ga kowane mutum, ga kowace rayuwa, ga kowace ƙasa, ga kowace halitta, abin da za ta ci, da abin da za ta samu, da abin zai same ta, da abin zai kurenta, da abin duk cikin wannan shekara. Waɗannan su ne mala'ikun da ke tsara waɗannan abubuwa, su ne fal mudabbirati amra. To Allah ya rantsuwa da waɗannan jinsi na mala'iku da mun gani, wannan zi'ati mala'iku ne, wannan shiqati wasabihati wasabiqati fal mudabbirati, guda biyar ɗin nan duk Allah yana rantsuwa da su. To menene muhallin shahid, menene jawabin rantsuwar? Don me Allah ya rantsuwa da su? Ga yanan yau matarjifin rajifa.
يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة.
To Allah ya ce ya rantsuwa da waɗannan duka don ya tabbatar da wata ƙudura tashi, ita ce ta tayar da mamaci idan ya mutu. Domin mushrikan Larabawa suna musu da wannan ƙwarai. Suna cewa idan sun mutu shikenan rayuwa daga duniya sai Kaduna, haka suke faɗa. Wato da sun mutu shikenan, iyaka kawai a halicce ka, ka ji daɗin rayuwa, ka mutu ka ƙare. Suna cewa haihata haihata lima tu'adun in hiya illa hayatuna dunya. Wato abu na wanda ba yiwuwa a cewa idan mun mutu za a tayar da mu, to wannan tayarsuwa ce wadda ba ta yiwuwa. Iyaka ka ji daɗin ka kawai, wa ma yuhlikuna illa dahar, ba abin da ke ƙare mu sai lokaci. To ba haka ba ne. Allah ya ce la tub'athan, wallahi za mu tayar da ku. Yaushe ne? Yau ranar da tarjifin rajifa, tsawa mai tsanani, tarjif wadda ke girgizawa, ta girgiza komi, ta girgiza halittu, ta girgiza 'yan adam. Wannan ita ce busa ta farko. Wato bayan an yi busa ta farko ita ce rajifa, duk abin da a cikin duniya zai mutu, komi zai mutu, har shi mai busa shi ma zai mutu. Bayan ya busa halittu sun mutu, shi ma sai ya faɗi ya mutu. Allah ce tatba'u har radifa, radifa wadda ke biyarta, wato mai biya ga wannan tsawar, tatba'u ha sai ta bi ta daga baya. Wato bayan an yi abin nan tsawa ta farko an mutu, sai a koma yin tsawa ta biyu a tashi. Malamai na cewa wannan duk cikin lokaci guda ne, kamar a ce yini guda ne za a yi wannan, amma gwargwadon nisan su, kamar da Abdullahi ibn Abbas ya fassara, shekara 40. Yin busa ta farko kowa ya mutu, a tayar da mutane a tashi shekara 40, amma kuma duk yini guda ne a wurin Ubangiji subhanahu wataala. Mun gane? To ita ce wannan lokacin da ita wannan rajifa tsawa aka yi ta, duka komi zai mutu. Tatba'uhar radifa ko qulubun, zukata, yawma izin a wannan rana, wajifatu, ma tsananin tsoro ne, waɗanda an ka cika da tsoro, waɗanda ke musunciya ba a tashi bayan an mutu. To wannan abu ne mai sauƙi a wurin Ubangiji, kuma wannan zai faru idan wannan abu ya faru. Allah ya ce absaruha, gannansu, su waɗanda ke musunta a wannan lokaci, khashi'atan, suna ƙasƙasce cike da tsoro. Ko kuma kan yiwu absaruha khashi'a, dukkan halittu Da mutane da mala'iku kowa na cike da tsoro, domin an hirgita da wannan tsawa ta hirgita mutane. Za ga idanun mutane sun hito, kowa na kallon bai san abin da zai faru ba. Kamar a wata aya Allah na cewa wa anzirhum yawmul azifa izil qulub ladal khanajir kazimin. Kai musu gargaɗi da wannan rana ta azifa, ita ce ranar alkiyama, lokacin da zukata za su kawo ga makoshi. Idan mutum ya firgita ya ji tsoro, za ka ga kamar abin nan ransa zai hita saboda tsoro. To haka za ka ga absaruha su ma khashi'a, idanun gannan kuru-kuru, da in na mutane gaba ɗaya, in na waɗanda ke ƙaryatawa. Me yake sa wannan na tsayawa? Eh? Wannan abu na tsayawa tun ɗazu. Wannan ga nan. To, wato gannan suna tsayawa, gannan suna cikin tsoro. To don me wannan abu ya same su alhali kuma a duniya sun yi magana cewa ba a tayar da su? To ga cikin magana. Allah ce abin da ya sa wannan ya same su domin a duniya ya ƙuluna suna cewa a inna lamarduduna, wai mu idan aka mayar da mu fil khafira ga dugadugan mu inda muka hito, wato ma'ana suka mutu, domin sun ɗauki babu su an ka samar da su, kuma an mayar da su inda sun ka hito, wato sun tafi sun ɓace, shikenan za a mayar da mu ga dugadugan mu. Hafira ana nuhin raja'a min haisu ja'a, wato za a mayar da mu inda mun ka hito, don haka nan mun mutu kuma a mayar da mu. Suna mamaki. To mamakin na shi yasa wannan tsoron ya kama su ranar alkiyama. Har ga wata aya suna cewa wa iza mitina wa kunna turaban, a iza mitina wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'uthun aw aba'una al-awwalun. Shin idan muka mutu muka zan ƙasa rudugaggi a cikin ƙasa, da mu da uwayenmu duka kuma za a mayar da mu? Suna mamakin wannan. To mamakin shi yasa wannan abu ya same su. Kuma suna cewa a iza kunna izaman, wai idan muka mutu muka zamo ƙasa na khira rudugaggi. Suna ganin wannan bai yiwa. Ƙalu sai su ce, wannan abu kila kake taɓa shi. Ƙalu sai su ce tilka izan karratan khasira, wannan komowa ce wadda a khasira wadda ba ta yiwa. Allah ya ce a'a, tana yiwa. Inna ma hiya zajaratun wahida, mayar da ku bayan kun mutu ba komai ba ne, tsawa ce kurum guda tak duk ta mayar da ku. Allah subhanahu wata'ala ba sai ya tsaya shirye-shirye ba a yi abin nan, a san yawan wanda sun ka mutu, a yi tattalin mayar da su a wannan ba haka ba ne, tsawa guda duka an dawo. Don haka Allah ce fa inna ma hiya zajaratun wahida, tsawa ce guda, fa izahum sai ga su bisahira ga farfajiyar ƙasa, fallau ƙasar da babu wani tudu ba ruwa, ita ce sahira, farfajiya. Ga wata aya Allah na cewa in kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum jami'un ladaina muhdarun. Ai tsawa guda ce kurum za mu sa mala'ika yayi, sai ga su gaba ɗayansu halarci a gaba gare mu, ba wata wahala. Sannan a tara su ga wannan ƙasa da as-sahira, ƙasa fara fes, ba wannan ƙasa ba. Wannan ƙasa ta lalace, ranar alƙiyama za a cire ta gaba ɗaya a kawo wata. Yau mutubaddilul ard was samawat wa barazu lillahi wahidul qahhar. Ranar da za mu canza wannan ƙasar mu kwashe ta, ita ma sama mu tahiyar da ita. Allah ya ce wa barazu, su ‘yan adam su bayyana gaba ɗaya gaban alwahidul qahhar, makaɗaici wanda yake mabuwayi. Don haka ba wani aiki ne mai wuya ba, tara ku ba wani aiki ne mai wuya ba. Kamar ka sai ‘yan kajinka na miyar sallah ka sanya a cikin akurki, in kana son a kama a yanke, mai wahala a ciki? Da an ce an ga wata sai ka ce a kamo a yanke, akwai mai ɓoyo? To haka ne, Gaba ɗaya tsawa guda mala'iki za shi, sai ga sun taru a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Illa ka nafsin wahida, da halitta ku da tayar da ku kama halitta rayuwa guda ne, ba wani abu ba ne. Kuma kaga duwatsu ma Allah yana gwada mana cewa za a fidda su ranar alkiyama. Wannan abu ku gyara shi, ya cika tsayawa. Wa yas'alunaka anil jibal fa qul yansifuha rabbi nasfa. Wato suna tambayar ka akan duwatsu, ka faɗa musu cewa yansifuha rabbi nasfa, Ubangiji na zai niƙe su ranar alkiyama niƙewa. Fa yadharuha qa'an safsafa la tara fiha wajen wala amta. Za a hidda su a niƙe su, ƙasan nan a bar ta haka nan ƙa'an safsafan, fage wanda yake guda, hili fallau, la tara fiha wajen wala amta, ba ha ganin tudu gare ta, ba ha ganin rahi, wato ta zan sambai. To ci gaba.
هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana ma al'umma ko kuma masu karatu ƙudurarsa da ikonsa na cewa ta yadda wanda ya mutu ba komi ba ne a wajensa, tsawa ne guda duka sai ga halittu a gabansa suna jiran hukuncinsa. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya hankurtar da annabi sallallahu alaihi wasallam bisa ga abin da yake gamuwa da shi ga mushrikai na zamaninsa na sukar addini da ƙaryata abin da ya zo da shi da nunawar cewa ba wani tashi bayan an mutu. Allah ya ba shi labarin cewa ai abin da ya samu jama'ar, abin da ya samu Musa, ai ya yi haƙuri, kai ma ka yi haƙuri. Don haka Allah ce mishi hal ataka hadisu Musa, haƙiƙa labarin Musa ai ya zo ma. Musa ya gamu da wahaloli iri-iri da yawa daga Fir'auna da jama'arsa. Ka ambata isna dahu rabbahu, lokacin da ubangijinsa ya kiraye shi ne ubangijin Musa ya kiraye shi bilwadil muqaddas, a wani rahi wanda a tsarkakakke duwa wanda ake kira duwan, wato wannan rahi ne tsakanin inda ya hito Madayana zuwa Misira. Allah ya kiraye shi. Wannan ya nuna Allah ya kiraye Annabi Musa alaihi salatu wassalam kira wanda Musa ya jiya, kuma kira ne na Ubangiji, kuma yana cikin abin da Allah hihitar da Annabi Musa akan sauran annabawa. Annabi Musa ya ji maganar Allah, kuma Allah ya kiraye shi kuma ya jiya. Ya ce ya Musa, kuma ya jiya, kuma magana ce ta Allah, ba maganar mala'ika ba, ba maganar wata halitta, magana ce ta Allah. Tunda Allah ya ce kuma haka ne, wa kallama Allah Musa takliman, Allah ya magana da Musa magana. Haka ba wani tawili cewa a Allah ya halicci magana ga ya ce Musa ya jiya, ko Allah ya halicci abin nan magana ga wata halitta, wannan ba gaskiya ba ne. Allah ya ce qul ya Musa inni istafaituka ala nas, ya kai Musa, Allah ya jiya ya ce mai na zaɓe ka ga mutane bi risalati wa bi kalami, na zaɓe ka bisa ga mutane da abu biyu, ɗaya risala, annabta da manzanci na baka, wa bi kalami da magana ta ƙarar kaji ta, fa khuz ma ataituka, ka riki abin da muka zo ma da shi, wa kun mina shakirin, ka zan cikin waɗanda ke godiya idan Allah musu ni'ima. Kai ma idan Allah ma ni'ima ka gode, in baka yi ba sai Allah ya amshe ni'imar ko ta zan ba ta ma amfani. To na Allah ya ce ma annabi ka tuna lokacin da Allah ya kirayi Musa a wannan rahi, Ya ce mishi izhab tahi ila fir'auna, zuwa ga fir'aun. Nan ba a faɗa mana duk abin da ya faru ba, tasowa ta da Madayana da wutar da ya gani da iyalinsa duka, saboda wasu surori an ambaci wannan. Wannan an ambace shi don munasaba da wannan. Na ana hankurtar da annabi ne ya yi hankuri. Izhab, ka tahi ya kai Musa, ila fir'auna, zuwa ga fir'aun, innahu taga, haƙiƙa fir'auna ya wuce iyaka, wato ya yi ɗagawa, ya yi girman kai, mulkinsa ya wuce na mutum. Domin me? Saboda ya kai iddi'a'in cewa shi abin bauta ne. To ka je ka yi mishi gargaɗi. Nan haka wannan abu ya zo da mufrad bil ifrad, izhab ila fir'aun, Musa kenan ta zuwa ga fir'aun. Ga wata aya Allah ya haɗa su su biyu, Musa da ɗan uwansa Harun, ya ce izhaba ila fir'auna innahu taga faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkara aw yakhsha. Ku tahi ku biyu inda fir'auna, faqula, ku faɗi ku biyu gare shi, qawlan layyinan, zance wanda an mai taushi. Fir'auna ne aka ce haɗa mazance mai taushi, la'allahu tadhakkara aw yakhsha, kila zai wa'aztu ko kuma ya gane ya dawo. Ashe mai wa'azi, duk wanda mutum ya kai gaya ga kahirci ko ga kangarewa ko ga ƙin gaskiya, to kada ka ce yanke ƙamnaciya baya ba iya dawowa. Kai dai ka yi da sauƙi, ka yi da taushi, ka yi da lallashi. To ka je inda fir'auna, faqul, ka ce hallaka ila an tazakka, kana so in shiryar da kai ga abin da zai sa ka zama mai tsarki, ka tuba ka dawo, kana so ya kai fir'auna? Aka ce ba Musa ya faɗa fir'auna wannan magana ƙarara. Wa ahadiyaka, in shiryar da kai, ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, fa takhasha, ka ji tsoron Allah. Kana so in gwada ma hanyar da zaka bi ka ji tsoron Allah? Ashe kaga ma tsoron Allah din baka iya kirkiro ma kanka hanyar da zaka sa ka ji tsoron Allah, sai an karantar da kai ita. Mun gane wannan shine dalal wanda samu ahlut tasawuf, saboda sun kasa tsayawa ga abin da annabi ya karantar da su. Da sun tsaya, to taqawa da khushu'i da zuhudu da wara'u duk za su samu cikakke. Amma kaga da sun kai wata hanya tasu ta daban don neman wai zuhudu da wara'u, sai sun kauce iyaka, sun ka saba ma shari'a ga zuhudunsu, sun ka saba ma shari'a ga wara'u. Ya kai ma har abin da a halal suna haramta shi, ba son jin daɗin duniya. Wani ma ce baya arme, wani ce baya kwana bisa shinhiɗa, wani ce baya shan ruwa masu sanyi, wani ma ya sa ɗarme shi yana sa ma jikinsa wuta, ko dai tuna da wutar lahira. Wannan ai azaba ce kewa kanka. Allah bai kallafa mana wannan ba. To ina ne fa'arahu? To Musa sai ya zo inda Fir'aun, fa'arahu al-ayatul kubra, ya gwada mishi aya wadda an mahi girma cikin ayoyin da aka bashi. Malamai sun ce aya mahi girma daga cikin ayoyi na mu'ujiza wanda an ka ba Musa ita ce sanda. Domin ba kamar biyu, sanda da hannu su ne ayoyi waɗanda an ka ba Musa mahi girma, amma ba su kenan ba, domin an ba shi ayoyi guda tara. Wata aya Allah na cewa fa arsalna alaihim tufan wal jarada wal qummala wad dafadi'i wad dam. Nawa kenan? Biyar. Ayatun mufassilat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Wannan aya ta faɗa mana ayoyin da an ka ba Musa guda biyar. At-tufan, ruwa masu yawa har sun kauce iyaka. Wal jarra, da fari, in sun yi abinci fari su canye. Wal qummal, da kammal ƙeya ko ina, ko mai tsafta ka sai ka ƙeya, ko fir'auna sai da ya ƙeya, tawa kowa yawa, kazanta azaba. Sannan wadda faɗi, da kwaɗi, waddan mu da jini, duk yadda kai ta shan abin sha sai ya zan jini, ko da wani ya sa ga baki ne zuba masa ya zan jini. Waɗannan ayoyin guda biyar ne. To ina sauran guda biyu? Alhali ko aya abin ta ce ga ayar Isra, walaƙad atayna Musa tis'a ayatin fas'al, eh ban ji ba. Walaƙad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'ila, haka yake, ayoyi guda tara. To wannan ta faɗi guda bakwai, ina sauran guda biyu? Da wace aya da wace aya kenan? Abdullahi ibn Abbasin ya jeranta su, ya ƙara guda biyu ɗin. Ya ce ayoyi tara da an ka ba Musa akwai sanda, Akwai hannu, akwai harshensa, harshe na yin wa'azin, domin harshensa da yana burya burya ne ko har yayi addu'a ya ce abin nan, ishrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sai wannan gurya guryar ta harshe, ko mu ce inniya, Allah ya cire mai ita. Ita ma wannan aya ce. Wal bahar, tsagewar teku wadda aka yi masa, ita ma aya ce. To sannan da waɗannan dufa da jara da ƙummal da dafadi da dam, in ka haɗa sun zan nawa? Tara. Ƙur'ani nawa ya ambata shi? A'a, jerance biyar. Mun gane? Waɗannan su ne ayoyi. Ka je inda fir'auna waɗannan ayoyi kuma ya zo ya gwada masa, amma ina sai fir'auna ya ƙaryata. Allah ya ce fa kazzaba wa asa, ya ƙaryata kuma ya saba ga abin da aka ce. Ga ayat Taha Allah na cewa wala qad ra'aynahu ayatina kullaha, mun gwada mishi ayoyin mu duka, amma bai yi imani ba, ya ƙaryata. Thumma adbara, sannan ya ba da baya ga abin da ake kira zuwa gare shi, shi fir'aun ko? Eh, ina ne? Thumma fahashara, thumma adbara, ya juya baya, sannan bai tsaya nan ba, wai tsayar tahi zuwa ga tarawan makirci iri-iri da soke-soke da ƙulle-ƙulle a kashe Musa. Fahashara, ya tara runduna don shi yaƙi da Musa. Fanada, ya yi kira a cikin jama'a ƙarara. Faƙala, ya ce, ana rabbukumul a'ala, ni ne ubangijin kuma mai ɗaukaka. Ba wani wanda ya taɓa kiran wannan in ba Fir'auna ba. Duk kafin ran da an ka yi sun tsaya matsayarsu, amma ban da Fir'auna, shi ya wuce matsayarsa. Kaga daga farko ma abin da ya ce, ma alimtu lakum, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani abin bauta wanda ba ni ba. Domin malaman tafsiri na cewa shi Fir'aun talakawa ba su zuwa wurinsa, ba su bauta mishi kai tsaye. Ya yi gumaka, ko wace shiya ko wani gida ana bauta waɗannan gumakan su, waɗannan gumakan su suke bauta mashi ko Fir'auna. Ko kuma manyan garuruwa, hakimai da sarakuna, su talakawa ke bauta masu, ko in sun sai su masu juda. Haka shi a rabbul a'la kenan. Gane ko? To wannan magana dai da yayi, to ta zama musiba gare shi. Allah ya ce fa akhazahu Allah, fa akhazahu Allah, sai Allah ya kama shi nakalal akhirat, wato da musibar wannan ta farko. Don me aka kama shi da ita? Don ta yi musiba, ta yi tsanani. Cewa ma alimtu lakum min ilahin gairi ba ta yi muni bisa ga wannan ba. Ana rabbukumul a'la, ba wanda ta yi muni kamar wannan. Allah ce fa akhazahu Allah, sai Allah ya kama shi bil akhirati, da wannan magana ta ƙarshe, wal ula, da ta farko ta shigo. Sai zallahin guda biyu an kama shi da su yanzu. To ci gaba. Inna fi zalika, a cikin wannan abu, la ibratan, lalle akwai wa'aztuwa, liman ya khasha, ga wanda ke jin tsoron Allah. Ya ji iyakar girman Fir'aun, iyakar ɗaukakar Fir'auna, iyakar wadatarsa, iyakar mulkinsa, amma Allah ya kama shi. Don haka da mulkin ka da ɗaukakar ka da dukiyarka kada ba ta ba Allah tsoro, sannan ba ta sa Allah ya barka idan ya tashi kama ka. An kama Ƙarun, ba wanda ya kuɗinsa. ‘Yan makullayyansa kurum na buɗe taskokin arzikinsa, raƙumi 70 a ɗauke da su. To yau ko Central Bank na Najeriya, ɗan makullayyansa raƙumi 70, abin nan ko raƙumi guda na ɗaukar su. Ko mutum guda ma na ɗaukar su. To bale wannan dukiya, amma Allah ya halaka mai wannan girman kai. Don haka wanda ya saba ma Allah, to ga muku masanan. To sai Allah ya getta wannan magana ya ce a antum ashaddu khalqan.
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها.
To Allah subhanahu wata'ala ya tambaye masu musun cewa ba a tashin alkiyama, Allah ya ce musu, a antum ashaddu khalqan, shin ku masu cewa idan an mutu ba a tashi, ko kun kai wahala da tsanani ga halitta, amis sama'u, ko ku gina sama, wahi wuya in har wuya ce ga ganin ka, wahi wuya Da gina sama da ka mutu bayan an halitta ka a tayar da kai, wane ne ya fi wuya? Ashe gina sama ta yi wuya, irin wuya ce. To tun da gina sama ba ta yi wuya ga Allah ba, mayar da ku ba za shi wuya ba. Da khalqus samawati wal ard akbaru min khalqin nas. Halitta sammai da ƙasa sun yi girma bisa ga halitta mutane gaba ɗayansu. Ko ga masu bincike na zamani, idan ka diba abin suke faɗa cewa ita wannan space, sama, faɗi ne wanda ba mai iya ƙaddarta shi sai Allah. Wani bincike bai iya ƙaddarta faɗin. Kuma sun ce tun sadda Allah ya halitta sama, lokacin da aka yi wani abu da suke kira Big Bang, suna cewa 13 billion years, shekara biliyan 13 da sun ka shuɗe da yin wannan Big Bang, sama ƙaruwa take yi faɗinta da gudu gudu mai tsanani, ƙasa ragewa take yi. A shekara kenan har yanzu faɗin sama cikin shekara biliyan 13 ƙaruwa take yi da gudu kuma. To ita ta ya halitta koko? Sannan a cikin ma abin nan ɗan yanayin da kuke zamne, in ka kwatanta abin nan faɗin sama ba komi ba ne, kamar ka ɗauki ɗan ƙwarar dawa ce ka aje gaban wani babban dutse. Ɗan ƙwarar dawa na ce duniya, ita ce mutane suke cikinta. To me ya halitta a wurin Ubangiji ga wannan? Idan ya ta da ku, me ya wahala ga mayar da shi? Gina sama tahi. To ka dibi sama, ga ta nan ya gina. Allah ya ce a antum ashaddu khalqan am sama? Ku kun ka ya halitta ko sama? Banaha, Allah ya gina ta lafiya lau, ga ta nan ba tsaguwa, ba ta roshe ba, ba ta karkace ba, wani abu bai same ta ba. Rafa'a samkaha, Ubangiji ya ɗaukakar da ruhinta yadda kuke gani ga yanan, ma'ana ya ɗaukakar da ita, ba wani shishike wanda ya tsare ta. Ba wani shishige. Haka Allah ya halicce ta kuma ta tsaya haka nan. Yanzu wannan masallaci ana ruhi ba gimshiƙai, ana ruhi ya tsaya ba katangin ne. To banda sama, ita haka nan Allah ya ta kuma ya tsayar da ita haka nan. Fasawaha, ya daidaitar da ita, ma'ana ja'alaha mutasawitul khalq, halittar ta daidai, wani bai baka samun gotiya. Wa agadasha lailaha, yasa darenta yayi duhu, wato yayi baki. Ma'ana darenta idan hasken rana ya wuce sai duhu ya zo. Wannan haka Allah sanya abin nan lokaci ta tafiya, rana ta tafi, duhu ya zo, duhu ya wuce, haske ya zo. Wa akhraja, ya hidda duhaha, hantsinta ko kuma haskenta, domin hitowar rana zuwa faduwarta shine hasken rana, shine yini. Faduwarta zuwa dare ta kuma hitowa shine dare. Shi yake nuhi nan wa agdasha lailaha, ya sanya darenta yayi duhu. Wa akhraja duhaha wal arda ba'da zalik.
والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم.
To Allah ya ce kuma wal ardu, haka nan ƙasa ita ma ba'da zalika, bayan wannan, bayan gina samar, an gina, an sanya mata haske, an sanya komi, ita ma ƙasa ba a barta ba, haka nan an kai ta. Wal ardu, ita ma ƙasa, ba'da zalika, bayan wannan, da haha, mun mulmula ta ko kuma mun shinhiɗa ta, duk ma'ana guda ne. Domin asalin da haha a mulmula abu sannan a buɗe shi. Ka kenan sai da an ka mulmula ƙasa ta zan kamar ƙwai haka shine, sannan kuma an ka buɗe ta zan shinhiɗa. Gane? Wato da haha mun shinhiɗa ta, mun miƙe ta. Wa akhraja minha, mun ka hitas da gare ta ma a haruwanta, sun ka hito daga cikinta. Wato mun ka sanya ruwa sun ka hito a cikin ƙasar. Wa mar'aha, da makiyaya, inda za ku ci abinci da ku da dabbobinku duka. Domin a ƙasa za ka shuka masara, ka shuka dawa, ka shuka gero, ka shuka wane ne, shine abincinka. Ba ka takawa sama ka je biɗar abinci, ƙasa nan arziki yake. Kuma hikimar Allah subhanahu wataala, sadda ya halicci sama ya halicci ƙasa, a ƙasa ba wani arziki gare ta, daga baya arzikin ya zo, daga sama arziki ya zo. Don haka sai an yi abin nan ruwa ya zo, hatta da abin za ka ci yanzu ga buɗin baki, to sai ya to da sama ya zo. Don haka daren Lailatul Qadr duk za a yi budget, mai ganin azumin baɗi zai gani, wanda bai gani bai gani. Don haka za a yi budget daga wannan Shekara zuwa azumi na baɗi ga abin da Alaramma zai samu. Zai samu kuɗi, kila zai yi arme ya amarya, ko zai je hajji, ko zai yi wane ne, duk an rubuta. Kowa sai an rubuta mai wannan. Samrayin da ke son arme, to kila wannan shekara sai dai wata ba. Wani ya ce asha. To haka ne, Allah ya hidda mar'aha, makiyayata inda za ku zamna ku ci abinci. Wal jibal, haka nan duwatsu, arsaha, ya kakkafa su, ga suna a cikin ƙasa. Allah ce duk mun yi waɗannan mata allakum, don jin daɗi gare ku, wali an'amikum, da dabbobinku. Nan an ce an'amikum domin ba dabbobinku da yake amfanin ba, har na daji, amma na daji ba naku ba ne. Don haka an ka ce lakum wali an'amikum. Dabbobinku su ne raƙumma, shanu, tumaki, awaki, su ne bahimatul an'am, dabbobin ni'ima waɗanda an ka baku. Kuma Allah ya hore muku su, ku sha nonon su, ku yanka naman su, ku ci abin nan, kuma ya hana su gane maƙiyansu kuke balle su muku tawaye. Wannan shine bambancin su da na gida. In ka diba dabbobin gida da dabbobin daji, waye ya hankali? Na daji sun yi hankali, don yanzu in dabbar daji ta gama ya halaka ta, gudu za ta yi ta ɓoye. Amma zu kana iya kiwon ragon layya, ka ba shi ruwa, ka ba shi abinci, ka so yuƙa kana ɗaɗi gaba gare shi, bai ganewa. Ko ka yanke shi a gabansa, uwarsa na kallo, kuma ta zawo wurinka ta kwanta. Ta gani? An cire musu wannan tunanin. Don haka an ka ce wali an amikum, da dabbobinku, don ku ji daɗi Allah halitta mu. Kuma ku diba rayuwa ce, wasu ma suna da rayuwa, an ka halatta maka yanke ka hidda ran wani don ka ji daɗi. Ba ka gode ma Allah da wannan ni'ima? Zai kai da Allah ya halatta akwai wata halittar da ya halatta ci mutane, da ya za ka yi? In an kan ma wace irin kuwa za ka yi? Alhamdulillah, Allah mun gode. To ci gaba.
فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
To waɗannan ni'imomi da Allah ya da halitta sama da halitta ƙasa duka tamfurare ne. Lokaci zai zo sadda za su tafi gaba ɗaya, aikinsu ya ƙare, da rana da wata da tamrari da komi sun tafi. Allah ya ce fa'iza ja'at tammatul kubra, idan musiba wadda an mafi girma ta zo, ce tamma musiba al-kubra mafi girma, ita ce ranar alƙiyama. Idan ta zo, to duk waɗannan abubuwa za su tafi. Duk za a tafiyar da sammai, a tafiyar da ƙasa, a tafiyar da rana, a tafiyar da komi. Yawma izin, ranan nan, ya tazakkaru insan, ɗan adam zai yi tunani, kowane mutum na masa a bisa ga aikin da ya yi. Don haka Allah ce wal asr innal insana lafi khusr. Wannan rana ce kowane ɗan adam sai ya ga hasara a wannan ranar. Idan bai yi aikin ƙwarai ba, zai yi da na sanin da na yi. Idan ya yi aikin ƙwarai, zai yi da na sanin da na yi, da na ƙara kamar wada wani ya yi. Don yana tsaye ga abokin karatunsa an ce ta hai Firdausi, yana kallo, sai kai kuma tsaya ta biyu, ce da na sani, amma dai ka shiga aljanna. To ai alhamdulillah. Mun gane, don haka nan ya tazakkaru al-insanu masa. Allah ya ce, ina ne? Wa burtul jahim liman yara. Allah ya ce za a bayyanar da wutar jahannama, ita kuma ga ta nan, liman yara, ga wanda dukka gani, ga ta ƙarar kowa na gani. Waton wa amma man tsaga, Allah ya ce duk wanda ya wuce iyaka, wa athara al-hayatad dunya, ya girmamar da rayuwar duniya bisa ga ta lahira, fa innal jahima hiya al-ma'awa. To ya sani wutar jahannama ita ce matattararsa. Kada ka hihitar da duniya bisa ga alƙiyama. Ba a ce ka gudani duniya ba, ka biɗi duniya gwargwadon hali, amma kar ta sa ka mance da lahirar. Kada ka sa don son duniya wani ya sa ka yi abin da ka saba ma Ubangijinka. Kada ka bar addininka saboda duniya don ka samu wani abin daɗin duniya. Kai ko da ƙarya kada ka wa wani don duniya, ƙazafi kada ka wa wani don duniya, Kada ka zagi wani don duniya, kada ka doki wani don duniya. Kai da ta ga Allah, da duniya da lahira duk na Allah ne, yana bashe su ga wanda ya ga dama. Balle ka kashe kanka don duniyar wani, balle ka ba da mutuncinka don duniyar wani, balle wani ya sa ka kashe wani don duniyar wani, kuma ku yi faɗa jibi, ka dawo kana da na sani, ko ya sa ka ƙone gidan wani don duniyarsa. Duk wannan kada ka yi. Don haka man duk wanda ya hitar da duniya akan lahira, fa innal jahima hiya ma'awa. Wutan nan ta abin nan ta mai ta jahannama ita ce matattararsa. Wa amma man khafa.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Allah ya ce wa amma man khafa, amma duk wanda ya ji tsoron maqama rabbihi, matsayin ubangijinsa. Shi na annabi ya fassara mana, anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wanda ya ji tsoron matsayin Ubangiji, nan matsayin Ubangiji yakan ɗauki ma'ana biyu. Ko ya zan duk inda hake Allah na cikin tunaninka, duk abin da za ka aikatawa sai ka tunanin matsayin Ubangijinka. Wanda ke tunanin wannan da wuya ya saba ma Ubangiji. Ko kuma shi ji tsoron tsayuwa a gaban Allah ya tambaye shi don me kai yi kaza. Ko duniya kana jin tsoron a turke ka, ko duniya a kire ka ga mutane suna cewa ne kai kai abu kaza, kuma ka san ka, ya za ka ji, ya za ka ji? To balle lahira, gaban Allah, gaban mala'iku masu shaida, gaban ‘yan adam ‘yan uwanka ga ku zamani a turke ka. To duk wanda ji tsoron maƙama rabbihi, matsayin ubangijinsa, wa nahan nafsa, ya hani rai, anil hawa, daga son biya abin da take so. Alhawa ciyo ne mai muni kuma mai hadari, kuma ciyo ne wanda ke na da wuya kaga wanda Allah ya tsare bai da ɗan wani yanki nashi. Shine mailin karkata ga duk abin da rai ke so, za ka tana karkata zuwa gare shi, kuma kullum za ta yi mishi ƙoƙarin yi mai uzuri ko mummunan abin da ya aikata. Kuma abin da ba ta so, abin da rai bai so, wanda bai so, to za ka ga ɗan karkatan mutum kullum ya tabbata mai da laihin da ya yi. Kuma duk aikin da ya na alkhairi, to za ka ga zai ƙoƙarin ya nuna ba don a'a akwai dai dalili kaza kaza, ko ba haka ba? To abin da an muminin ƙwarai, da masoyinsa da maƙiyinsa ya aje su ga ma'auni guda, da uwa da uba da malami da aboki da wani kowaye, in yayi abin alkhairi, abin alkhairi ya yaba mishi. In yayi kuskure, abin da ba daidai ba, ka bar mishi laifinsa. Maƙiyanka ko bai son ka, ko mi yayi ma, to idan ya abu mai kyawu kuma ka yabe shi, in yayi mai muni kuma ka bar mishi abinsa. Wannan ita ce hawa. To ciwo ne wanda yake mai haɗari. To wanda ya hana maransa wannan hawa, fa innal jannata hiya al-ma'awa. Haƙiƙa aljanna ita ce matattara gare shi kuma. Allah ya sanya mu a cikin waɗannan mutane. Yas'alunaka anis sa'ati.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
To duk yadda mutum ya bayyana hujja ƙarara, wani lokaci za ka ga masu faɗa da ita sai sun bi wata hanya don su nuna raunin wannan abin. To duk hujjojin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kawo waɗanda an mushrikai na zamaninsa, kuma yana gwada musu akwai alƙiyama tahe, za a yi kaza, za a yi kaza. Maimakon su riƙa su yi amfani da shi, sai su ce manzo sallallahu alaihi wasallama, to yaushe alƙiyama za ta zo don mu ga abin da za a yi? Faɗa mana yaushe ne za a yi alƙiyamat. Kaga ba su wato ba ma wa'azuwa sun kai ba, sun ƙara izgili ne. Ko kuma ba zuwa tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku ce mishi ya Rasulullah, yaushe za a yi alƙiyama? Kamar yadda Jibril ya tambaye shi, matar sa'a, yaushe ne alƙiyama za ta zo? Allah ya ce yas'alunaka, suna tambayar ka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, an sa'ati, daga alƙiyama. Wato su'alu ta'annutin kenan, in mun tambayi, in mun ɗauki waccan fasara ta mushrikai.
Suna cewa ayyana mursaha, yaushe ne za ta zo, yaushe ne matsayarta, ita ce mursaha. Asalin mursaha inda ake ɗarme jiragen ruwa, wato yaushe ne matattararta inda za ta tsaya muganta. Allah ya ce fi ma anta min zikraha, me ya damar da kai ga bayyana ta, ga ambatonta, me ya damar da kai da wannan? A wannan ba aikin ka ba ne, ba abin da ya kamata ka sani ba ne, kuma baka ma san shi ba. Mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il, wanda an ka tambaya bai wanda ya tambaya sani ba game da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san sadda alkiyama za ta tsayawa ba, kuma Allah bai bayyana masa ba. Don haka gaibi ce wadda Allah shi kadai ya bar makansa sani, ba wani annabi da ya sani, ba wani mala'iki da ya sani. Amma dai ila rabbika muntahaha, zuwa ga Ubangijinka matuƙar saninta yake. Inna ma anta munzirun, kai dai kurum aikinka munzirun, mai gargaɗi ne, man ya khashaha, ga wanda ke jin tsoronta. Wanda ke jin tsoron alƙiyamar, to shi magana ka za ta wa amfani. Wanda bai tsoronta, ko ka faɗi bai amfanuwa. Ka annahum, amma ka su masu yin musunta za su zamo yau mai rauna haran da za su gane ta, lam yalbasu, ba zamna duniya ba, illa ashiyatan, face marece, au duhaha, ko da hanci. Wato da ai tashin alƙiyama ta tsayu, kafiri in ya shekara dubu nawa duniya, ya mutu ya shekaru abin nan barzakh an ka tayar da shi, to zai ga tsayin alƙiyaman nan zaman da ya duniya da kabri duka, ka annahum yawma yarawna halam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha, ko marece ko hanci, domin da marece da hanci su sun ka haɗu sun ka yini guda. Wato kenan zai ga kamar rabin yini yayi idan an tayar da shi. Aka tambaye shi kwanan ka nawa cikin kabari ko kwanan shekarar ka nawa duniya, sai ce a duk ban yi yini guda ba, da sahi ne kwanta zuwa marece, ko da marece ne kwanta zuwa sahi zuwa abin nan. To wannan shine ƙarshen wannan sura ta Nazi'at, sai sabuwar sura mai suna Abasa idan Allah kai mu gobe. Wannan shine ƙarshen karatunmu na yau. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi kuma Allah shi yafe muna, ya ba mu lafiya sannan tamu da zama lafiya, ya ba mu arziki, ya ba mu wadata, ya ba mu kwanciyar hankali. Musibun da